Labari mai daɗi, biyo bayan barazanar da ƙasar Amurka ta yi ma ƙasar Iran na cewa za ta ƙaddamar da hari zafafa na kusan mako guda 2, wanda wannan hari zai ta'allaka ne kawai gurin rusa ilahirin duk wani abu da yake infrastructure ne na ƙasar Iran, amma za ta fi mai da hankali ne akan cibiyoyin wutar lantarki da kuma gadoji da kuma refineries, wanda ta ce wannan hari kwanaki 14 ta ware za ta yi wannan farmaki domin ta sanya ƙasar Iran ta yi total surrender, ta miƙa wuya, babu maganar wai a ce za a tattauna ko a mata kaza sannan ta kaza. Irin a ce dai yarjejeniya da aka yi a baya, irin a ce an ƙulla yarjejeniya ne sai da aka ma Iran kaza sannan ta yadda aka yi kaza, yanzu ba haka ake buƙata ba. Yanzu suna buƙatar total surrender ne, mun miƙa wuya kawai, sai abin da kuka ce a yi a ƙasar mu za a yi. Shi ne abin da ƙasar Amurka ta ce tana so ta yi yanzu a ƙasar Iran. Mako 2 ta ce za ta ware tana kai waɗannan zafafan hare-hare. Wanda da yawa na ga mutane hankalinsu ya tashi, suna ta kira na, shin wannan hari zai tabbata, ba zai tabbata ba? Na ce musu wallahi ni ma ban sani ba, amma dai sun faɗi za su yi, kuma a cikin wannan mako suka ce za su ƙaddamar da wannan hari, sai mu jira mu gani. Sai dai labarin da na ce muku mai daɗi shine karan farko ƙasar Rasha ta ci gaba da ƙoƙari irin wanda ta saba yi tun farkon wannan yaƙi, amma a wannan karo shine asalin abin da ƙasar Iran take buƙata, wato ta shigo gadan-gadan, za ta ba da taimako mai ƙwari da tsoka na gasken gaske. Ta shirya ba da bayanan sirri ga dukkan motsin sojojin ƙasar Amurka a Gabas ta Tsakiya. Za ta ƙara ba wa ƙasar Iran cikakken rahoto da damar amfani da na'urar tauraron ɗan adam ɗinta a dinga duba motsin sojojin ƙasar Amurka, da kuma in za a kai hari, harin nan a tabbatar da wannan hari ya yi nasara. Sannan dukkan wani sansanin sojin ƙasar Amurka da kadarorinta da duk wasu motsinsu a Gabas ta Tsakiya, ƙasar Rasha za ta ba wa ƙasar Iran waɗannan bayanan sirri. Lallai za a yi kare jini biri jini kenan. Kun fa san dama fa interceptors ɗin mutanen nan sun ƙare. Yanzu in aka tashi kai farmaki, farmaki ne na kai tsaye kawai zai rinƙa tafiya, sai dai ku rinƙa ganin gobara tana tashi. Yanzu ne fa lokacin amfani da manya-manyan makaman yaƙi irin su Khorramshahr ya zo kenan, irin wanda aka rinƙa zabga ma ƙasar Yahudu suka kasa intercepting, suka shiga uku suka lalace. To ina jin lokaci yayi da ƙasar Iran za a yi faɗan ƙarshe ake cewa ko menene, kun san shi ne fa kowane faɗa zafi. Domin duk mutumin da ya ce yau ya shirya zai rusa ilahirin refineries ɗin ƙasarka da cibiyoyin wutar lantarki, ƙasar ta zama cikin duhu fa gaba ɗaya kenan fa. Duk factories, lift da duk wani abu da kuka sani na amfani zai dakata, kashe ku za a yi gaba ɗaya kenan. To wallahi tallahi in dai ba ku fito an yi faɗan ƙarshe ba, ina ganin za ku tsinci kanku a kabari ba tare da kun shirya ba. A don haka ƙasar Rasha za ta ba da waɗannan bayanan sirri da za a yi wannan mummunan ɗauki ba daɗi da ake shirin fara shi a wannan mako, wanda muna fata dai Allah ya kiyaye, Allah kawo dalilin da zai sa kar ya faru. Amma idan ya faru fa lallai za a ji ba daɗi. Domin a wannan karo hare-haren ƙasar Iran zai haɗa da ƙasar Yahudu ne da ƙasar Amurka da ilahirin ƙasashen Larabawa da akwai sansanin sojin ƙasar Amurka. Za a yi mummunan ɗauki ba daɗi idan wannan lamari ya tabbata. Domin oga kwata-kwata ya buga gabas da yamma a faɗin duniya, ya rasa hanyar da zai tsere ma wannan yaƙi, ya rasa hanyar nasara, tattaunawa ta gagara, ba wani abu kawai sai yake ganin to bari a yi haka. Wannan fa jaraba fa an yi ta fa ta kai sau uku. Ko kwana 4 zuwa 5 ba a yi da ƙara jaraba ta ba, wanda aka yi kwana 13 ana lugudan wuta da zummar za su ce a zo a zauna a teburin sulhu mun yi surrender, suka ƙi. Yanzu an ce ana ganin dan ba a masa abin da ya kamata ba ne, yanzu za a yi abin da ya kamata. Jama'a, wannan shi ne. Ƙasar Rasha ta shirya ba da bayanan sirri, ta shirya ba da na'urar tauraron ɗan adam ɗinta a yi amfani da shi wurin ƙalubalantar mutanen nan, domin abin da yake faruwa yanzu haka a ƙasar Rasha da Ukraine, motsin ƙasar Amurka ya yi yawa, musamman labarin da na zo muku da shi na Zelensky ya je neman a taimaka masa da license ne ya fara ƙera Patriot Air Defense System. A ƙarshe dai an hana a ba Zelensky wannan license ɗin. Jama'a, shi ma an mai irin abin da aka ma Turkey, an mai irin abin da aka ma Saudi Arabia. Mutanen nan fa a duniya da kansu sai ƙasar Yahudu kawai suka sani. Ko uban waye kai a faɗin duniya, in dai ba cikin ƙasashen nan guda biyu kake ba, ba ruwansu da kai ko me zai faru. Wannan fa shekara 4 suka yi ana bala'i da su fa. Suna ɗauki ba daɗi, kuma duk Amerika ce take goya musu baya ana suna faɗa da Rasha. Amma yanzu sun shiga bala'i da masifar da iya Patriot system suke buƙata a ba su license su ƙera su rinƙa yin interceptor, su ma suna kare bala'i da masifar da yake haurowa ta sararin samaniyar ƙasarsu bisa zafafan hare-haren Rasha. An ce ba za su samu ba. Turkey ta nemi a saida mata jirgi, an ce ba za su samu ba. Saudi Arabia ta nemi a bata dama ta fara tace uranium ta yi peaceful nuclear program, an ce ba zai yi ba. Amma fa inda ƙasar Yahudu ce, fiw, Ko sai dai ku ga abin nan ya kasance. Kun ga yanzu abin ma ba ma iya ƙasashen Musulmi ba, ƙasashen Turawa sun fara ji a jikinsu. Wannan kanzagi da Zelensky ya je kai ma jirgin Iran hari, ya je ya ƙara haɗa yaƙi a kai hari a Saudiya, aka ce Iran ce, back group ɗinta ne da suke Iraki, duk dai don ya samu sharar fage ya nuna cewa ya ɗora ɗamarar taimaka ma ƙasar Amurka a yaƙi Iran. Shi dai babban burin shi a bashi wannan license ɗin, shi ba ya fara ƙera wannan air defense system ɗin, domin ita ma Iran ta ba da license ana ƙera Shahed drone. To a ƙarshe dai an watsa ma ƙasa ido, yanzu ya dawo zero, an lalata wannan yarjejeniya. Wannan shi ne. Saboda haka yanzu kun ji bala'i da masifar da yaƙi yake so ya haifar. Sai gaɓa ta gaba, ina ganin dalilin da ya sa ƙasar Rasha za ta ba da wannan gagarumar gudunmawa, baya ga ba ni gishiri in baka manda da aka yi akan Shahed drone, to yanzu kuma ƙasar Iran ta ƙara fito da wata sabuwar fasaha da dabara da ta burge ƙasar Rasha matuƙar gaya. Wato yanzu dai Rasha ta gano cewa ashe ita ƙasar Iran ƙaramar ƙasa ce, amma akwai abubuwan da da dama idan kana so ka kai labari yana da kyau ka haɗa ƙafa da ita domin kai wannan nasarori. Kamar yadda na gaya muku, duk wanda kuka ga yanzu ya koma yaƙi da drone gadan-gadan, to a hannun ƙasar Iran ya je ya samu wannan fasahar. In dai waɗannan suicide drone ɗin da ake amfani da su ne, a hannun Iran ya samu. Iran ce ta fara ƙerawa ta ba wa Rasha. Yanzu Rasha ta fantsama abin a duniya, Ukraine, Amurka da dai sauran ƙasashe. Duk wanda yake so yanzu ya yaƙi sai ya koyi yadda ake ƙera drone da sarrafa su. To yanzu baya ga nan kuma, Rasha bayan sa ido da ta yi ta ga irin ƙoƙarin da Iran ta yi, ta ƙara samun fasaha guda biyu da take so Iran ta ƙara ba ta dama ta tattara hankali ta ƙara modernizing ɗinsu. Wannan dai jirgi ne na makare na kama ka gayya da ake ce ma Mosquito Fleet. Wani ɗan ƙanƙanin jirgi ne fa, ɗan ƙanƙani, wanda wannan jirgi ɗan kwale-kwale ne da bai taka kara karya ba, ake ce mai Mosquito Fleet saboda tsabar ƙanƙantarsa da mugun gudun walƙiya da Iran ta rinka amfani da su lokacin da Amurka ta zo da aircraft carrier. Kun san aircraft carrier shine jirgin da ya fi kowanne girma a faɗin duniyan nan a jirgin ruwa dai na yaƙi. Babu wanda ya kai aircraft carrier girma, amma aircraft shi kuma Mosquito Fleet fa ɗan mitsitsi, ɗan tatsitsin jirgi ne ɗan ƙarami, wanda wani lokaci kai detecting ɗin shi ma da radar abu ne mai wahala saboda ƙanƙantar shi. Iran ta ringa amfani da su, kuma shi Mosquito Fleet ana amfani da shi a suicide, ma'ana a loda mai bama-bamai kawai a saita shi kan ƙaton jirgi ya je ya ci karo da jirgin nan ya tarwatse da shi. Sannan ana iya loda mai water mines, bama-bamai da ake dasa a ƙarƙashin ruwa, idan manyan jirage oil tanker suka zo wucewa ya tashi da su. Shi wannan Mosquito Fleet za a iya loda mai wannan water mines ɗin ya rinƙa bi cikin sauri yana sassakin sa a cikin ruwa ya wuce. Yana da matuƙar amfani. Shi kaɗai tilo ya hana jirage, katafaren jiragen yaƙi da suka gagari duniya, ya hana su wucewa ta Strait of Hormuz. Babbar magana kenan. Wato kamar yadda drone yanzu ya nemi ya fi jirgin yaƙi hatsari. Kun ga drone ga arha ga ƙanƙanta, $10,000, $20,000. Sai ya kai harin da jirgin miliyan 100 ba zai iya kai wannan harin ba, makamin miliyan 1 ba zai iya kaiwa ba. To yanzu Iran ta ƙara samo fasahar amfani da Mosquito Fleet. Rasha ta sa ido ta ga yadda wannan jirgi suka yi matuƙar amfani a wannan yaƙi, suna ɗaya daga cikin wanda suka hana. Amurka fa sai da ta zo da jirgin yaƙi 100 da sojoji 15,000 da manya-manyan jiragen yaƙi, an zo za a yi wiping ɗin duk wani abu da yake na soja ne na ƙasar Iran a Strait of Hormuz a rinƙa wucewa. Wallahi waɗannan jirgi suka sa waɗannan dakaru suka yi kwana. To sai Amurka, Rasha ta gano wannan fa jirage lallai ashe kayan yaƙi ne na gasken gaske. Saboda haka yanzu ita ma tana buƙatar fasahar waɗannan jirage, ita ma za ta sanya su cikin abubuwa da za ta ringa amfani da su a yaƙi kamar yadda ta karɓi fasahar drones. Kun ji wata gaɓa kenan. Sai kuma gaɓa ta biyu, akwai wasu sababbin submarine da ƙasar Iran ta ƙera. Kun ga submarine ai shi ma ƙaton jirgin ruwa ne mai nutsewa a ƙarƙashin ruwa. To Iran ita kuma da ta tashi sai ta ƙara ƙera ɗan mitsitsi, ɗan ƙanƙani, kwatankwacin Mosquito Fleet ɗin nan, shi ma zai nutse a cikin ruwa, zai kai hari, amma shi ma radar bai iya detecting ɗin shi saboda ƙanƙantar shi. Mafi akasarin radar da ake sa a cikin ruwa suna detecting ɗin big object ne, irin babban jirgi da ya taho ta ƙarƙashin ruwa ko wani ƙaton abu da ya tunkaro jirgin su ko wani abu makamancin haka. Radar za ta iya saurin detecting ɗin shi, in ma hari ne a kai mai hari. To sai Iran da ta gano haka kawai sai ta ƙera submarine, amma ɗan ƙanƙani, shi ma zai iya nutsewa cikin kwalogon duhun ruwa ta yadda zai iya zuwa kusa da jirginka ba tare da ka gan shi ba, kuma zai iya attacking ɗin jirginka. Tashin hankali, wannan shi ne wata sabuwar masifa. To Iran ta ƙera irin su ‘yan ƙanana, su ma ta zo yanzu ta launching ɗinsu ta sa su a cikin ruwa. Su ma wata sabuwar bala'i ne da za su yanzu gabaki ɗaya kawai Iran ta koya ma duniya wani abu.
Ka ƙera ƙaton makami kana fankan fankan da shi, yanzu ba shi bane yake aiki. Akwai dabaru da za a ringa amfani da su da wannan uba uban jirgin naka da kake dakon shi kake nuna ma duniya saboda a ji tsoron ka, yanzu aikin banza ne. To kun ji fa, to yanzu wannan submarine ɗin da wannan Mosquito fleet ɗin, yanzu Rasha shine take so ta karɓi fasaha su, ita ma ta ci gaba da modernize ɗinsu, su ƙara zama dangerous weapon a faɗin duniya da za su ringa ƙalubalanta duk waɗannan manya-manyan kayan banzan da ake amfani da su a faɗin duniya. Kun ji? To dole dole kuka ƙasar Rasha ita ma ta ƙara ƙaimi. Me za ta yi ma ƙasar Iran a madadin irin wannan fasahohi da za a bata? Dama tun can kun san ana ba ni gishiri in baka manda, ta samu wannan fasaha, ita ma an bata wannan fasaha a sama. To kun ji dalili kenan. Saboda haka a hare-haren da za a kama Iran, za a kai hari, za su yi effect, amma fa ƙasar Amurka za ta ji ba daɗi domin Iran ta shirya mai da martani, kuma ga wani sabon taimako da na gaya muku an samu. Sai kuma magana ta gaba, maganar naval blockade da ake ta yi na tare ƙasar Iran. Ƙasar Amurka fa tana kashe kuɗi gurin naval blockade ɗin nan. Akwai maganar kuɗaɗe masu ɗimbin yawa da ake kashewa gurin yin naval blockade ɗin nan. Kuma naval blockade ɗin nan suna ta jira su ga effect, effect, effect ya ƙi. Sai suka fara tunanin, to banda naval blockade ɗin nan kuma me za a ƙara datsa ƙasar Iran da za a jefa ta cikin bala'i da masifa da ya wuce haka? Wai sai suka fara shawara, ai yanzu ai land blockade. Kun ji wata rashin hankali da hauka. Ƙasar Iran tana da bodoji da ƙasashe aƙalla guda bakwai na ƙasa da take hulɗa da su, kuma ta kowace ƙasa duk ƙasashen musulmi ne, ana shigo da kayayyaki ana fitowa ta nan gefen. Wai shine yanzu ƙasar Yahudu ta ba Amurka shawara, yanzu me zai hana to ai land blockade, a tare ƙasar Iran ta ƙasa, ta ruwa, ya zama na duk duniya ba ta inda za a shigar da wani abu, za su fi saurin miƙa wuya. Kuma fa gaba ɗaya waɗannan ƙasashe na musulmi ne. Wai yanzu suna so su yi convincing ɗin waɗannan ƙasashe su ba su haɗin kai a daina hulɗa da Iran, a samu a mata land blockade. Sai abin ya ban mamaki. Kuma a cikin ƙasashen nan akwai ƙasashen da ma allies ɗin ƙasar Iran ne. To amma ƙasar Amurka tana so ta yi amfani da barazana ko tattalin arziki ko wani abu makamancin haka ta tirsasa su amince. Na ce ba zai yiwu ba. Ga jerin ƙasashen da suke kewaye da ƙasar Iran ta ƙasa da ake tunanin ta nan ne za a iya tarewa. Kun ga akwai ƙasar Iraki, akwai Turkey, akwai Pakistan, akwai Afghanistan, akwai Turkmenistan, akwai Armenia, akwai Azerbaijan. Waɗannan jerin ƙasashe, kun ji fa gaba ɗaya ban ji ƙasar kafirai a ciki ba. To amma kuma mafi akasari ba waɗannan ƙasashe da nake gani, duk mafi akasari babu wani takun saƙa ko da ƙwayar zarra ma tsakaninsu da ƙasar Iran ko yaƙi. Irin su Iraq akwai a back militant group ma na ƙasar Iran a ciki. Turkey ba faɗa suke da ƙasar Iran ba. Pakistan allies ɗin ƙasar Iran ce ma asali, abokiya ce ta kud da kud, don kun ga tana ɗaya daga cikin wanda suka yi ta ruwa da tsaki a ba hanyar sulhu. Wannan ƙasashe da suka rage irin su Armenia, irin su Azerbaijan, duka ƙasashe ne wanda ba su da wata matsala da ƙasar Iran. Amma mutanen nan wai yanzu suna neman hanyar da za a bi a yi land blockade saboda ai a sea blockade ya ƙi aiki yadda suke buƙata. Na ce wannan aikin banza da wofi ne, wannan ma ba zai yi ba. To amma dai duk da haka, bisa wannan yunƙuri da suka fara yi na munafinci, tuni dai a kwamanda na IRGC, Major General Ali Abdullahi, wanda ya fito daga Khatam al-Anbiya, a headquarter rundunar sojin ƙasar Iran kenan, Iran Revolutionary Guard, ya aika saƙo. Ya gargaɗi ilahirin ƙasashen nan na musulmi, ya ce musu to idan kuna son ku zauna lafiya, kar ku yi kuskura ku je ku haɗa kai da mutanen nan, ku ce za ku yi ma ƙasar Iran wani abu. Idan wani abu kwatankwacin haka ya faru, to ku kuka da kanku. Domin duk mutumin da ya taimaka a yaƙe su, to shi ma maƙiyinsu ne. Wannan magana ta gaskiya ce. Ba yadda za a yi ka taimaka a yaƙe ni ko a rusa ƙasata ba zan kai maka hari ba, ko a ce wai in na kai maka hari na yi laifi. Magana ta gaskiya a yi ta fa da gaskiya. Kai kanka yanzu idan kana da maƙiyi, ba ma Iran ba, kawai sai wani mutum ya zo ya taimaki maƙiyinka za a kashe ka, ya za ka kasance da shi wannan mutumin? Ka faɗi gaskiya fa, banda fa son zuciya. Malam, kai ne kana da maƙiyi, kawai sai mutum ya je ka gan shi gashi nan ƙiri-ƙiri kana kallon shi ya je yana taimakon maƙiyinka zai kashe ka. Kuma aka yi magana ya ce a shi ba maƙiyinka ba ne. Kuma in ka kai mai hari wani ya ce a dan me za ka kai ma wani hari? Ai ba da shi kuke faɗa da wani. Da Allah jama'a mu daina son zuciya, a yi haƙuri don Allah. Wani abun sai ka ga mutum kamar wakilan 'yan jahannama ne ma in yi wata magana ka rasa wannan wani irin sabon shaiɗan ne. Ka ji fa yadda lamarin yake. Yanzu sun yi gargaɗi, kar kai taimako a taɓa su. Idan ka taimaka aka taɓa su, ka zama maƙiyinsu. Yanzu suna iya su fara lugudan wuta a wasu ƙasashe kawai a ce ai ya za ku zo kuna faɗa, ana faɗa da ku, kuna kai ma 'yan uwanku musulmi hari. Ga abin da suka faɗa kenan, sun ji labarin wannan kishin kishin, sun yi gargaɗi. Kar ka kuskura ka taimaki Amurka ko Yahudu a yaƙe su. Kana taimakawa ka zama maƙiyinsu, za ka sha farmaki. To yau idan suka zo suka kai harin nan, sai a ce sun kai ma ƙasashen musulmi hari.
Yanzu kai ɗin nan da na tambaye ka, na ce maka yanzu a duniya ya za a yi kana da maƙiyi kuna faɗa da shi, sai kawai ka ga wani mutum ya zo yana taimakon maƙiyinka, gashi kuna haɗa ido da shi yana taimakon maƙiyinka, yana ba da shawarwari, yana ba da location da angle ta inda za a farmake ka a hallaka ka. Sai mutumin nan ya waiwayo ya kalle ka, kuna haɗa ido, sai ya ce ni fa ba maƙiyinka ba ne ba. Wannan maganar banza, maganar wofi. Da Allah mu yi haƙuri mu daina son zuciya, dan na lura duk duniya ma ina jin ba wanda ya kai ɗan Afirka son zuciya. Turawa ma da arnan duniya duk sun san wannan matsalar, suna bayani filla-filla a kanta, kuma sun san zaluntar waɗannan aka yi, so ake sai an cuce su ta ƙarfi da yaji. Amma sai ka zo kana cewa kai musulmi ne, kuma kana nema ka murɗe maganar nan ka mai da ita son zuciya da zalunci. Wannan magana da Allah a ajiye ta a gefe. Jama'a, a taƙaice wannan shine halin da ake ciki. Za mu ci gaba da bibiya mu ga menene gaba na gaba akan wannan dai matakai da ake shirin ɗauka da ake suke ba wa duniya tsoro. Allah ya sa mu dace, Allah ya dakatar mana da su. Allah ya karya zalunci da azzalumai, Allah ya ba masu gaskiya nasara. Nan zan dakata, wassalamu alaikum.